ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda yau muna 15 ga watan Shawwal, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. A daidai yau Juma'a babbar rana ake waliman buɗe wannan gida na Alhaji Ibrahim, haka suna yake? Alhaji Abdulsalam Ibrahim Magaji. Allah mai girma da kaka ya sanya albarka. Walima ta buɗe gida, kuma gida ina? A duniya ne ko a lahira? A duniya. Da wannan muna da gidaje kaman guda huɗu. Yanzu wannan shine matakin farko ke. Akwai gida a nan duniya. Gida na biyu shine a cikin ƙasa. Ina kenan? Kabari. Idan an tsallake can kuma gidajen sai suka su kashi biyu. Imma gidan dama, gidan aljanna, Allah ya sa muna da wannan gida, ko kuma gidan hagu, gidan ina kenan? Gidaje uku Allah ya gaya mana su a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 185, da ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut.
ذائقة الموت ونبلوكم وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah bai girma da kuka ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Abin sani kawai ana cika mana ladaddakin mu ne gobe kiyama. Kaga yanzu har an bar duniya har an koma can ke. To Allah ya ce faman zuhziha anin nari, yanzu gida na ɗaya kenan a can. Duk wanda ya samu aka tseratar da shi daga wuta, wutan kuma suna nan kashi-kashi. Akwai wuta wuta wuta, gate gate daban-daban har guda bakwai. Allah ya mana tsari. Gate number 1 akwai jahannama. Ita kuma Allah ya gaya mana ita da yawa da yawa. Kamar daga ciki akwai na Suratul Fajri, Allah ya ce waji'a
وجيء يومئذ بجهنم.
Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allah ya ce waji'a yawma idhin bi jahannam. A ranar kiyama za a zo da jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da jahannama tana da linzami linzami 70,000. Tare da kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 da yake ja. Kaga mala'ikun da suke kan wuta kawai suke jan wuta, mala'ika nawa kenan? Mala'ika biliyan biliyan 4. Domin 7 times 7 shine nawa? 49. To sai ka ce biliyan 4, yanzu wannan 9 din sai ka ce da miliyan 900. Kaga kamar lissafin ma ya fi mu. Mala'ika mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 su ne suke jan wuta. Waji a yau ma'izin bi jahannam. To Allah ya ta gaya mana jahannama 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 guri daban-daban. Get number 2 akwai wuta da ake ce mata jahim. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa
إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Akwai na innal abarara.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana jahim, wuta na biyu kenan. Allah ya mana tsari. Kaga duka sun fara da jimun. Jahannama, gida na biyu jahim.
Gida na uku, muna tare da wuta da ake ce mata sa'ir. Wannan wutan Allah ya raba mutane kashi biyu, ce fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wayansu jama'a fariqun fil janna, nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. Fariqun fil janna, wayansu jama'a suna cikin gidan aljanna. Wa fariqun fis sa'ir, wayansu kuma suna cikin wutan sa'ir. Kaga gida na uku kenan. Gida na huɗu, saqar. Allah ce ma salakakum
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Ma salakakum fi saqar, me shigar da ku wutan saqar? Tace lam nakum minal musallin, suka ce ba sa cikin masallata. To wannan wani gida ne da Allah ya tanada ma wayansu kangararru, Allah ya saba ma cikin su. Sai gida na huɗu, akwai hawiya. Allah ya gaya mana a suratul qari'a.
وما أدراك ما هيه؟ نار حامية.
Daga fa amma man khaf wa amma man
فأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda za a samu ma'aunan shi, duk wanda ma'aunan shi yayi sako-sako, to Allah ya ce fa ummuhu hawiya. Wannan wani gida ne a can, Allah ya kare mu. Matattarar shi ita ce hawiya. Wannan wani gida ne da Allah ya tanada a can fa. Kaga dole sai na yi ma kaina qiyamul laili hadda nahari ma ke dan in samu in tsira daga wannan gidajen. To duk wanda ma'aunin shi ya sako-sako, fa ummuhu hawiya, matattar shi hawiya. Wa ma adraka ma hiya? Sai Allah ce narun hamiya, wuta ce mai bala'in kuna, Allah ya kare mu. To kaga kenan lalle ya kama mu mu yi ƙoƙari kamar yadda muke ƙoƙarin aljihunmu yayi nauyi, account ɗinka yayi nauyi, to account na lahira fa shi yafi cancanta, jama'a. To sai wani gida kuma, gidan Allah ya tanada shi na mawadata ne, na mawadata. Wani gida kenan, amma a wuta ne, na mawadata ne gidan kawai, kamar talaka ba a kai shi gurin. Wani gida kenan? Aha, wani gida ne wannan? Kowa ya san.
للمصلين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
To wannan masu kuɗi kenan. Wannan mawadata a cikin wailul likulli ne.
ويل لكل همزة لمزة، التي ويل الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة.
Kaji, kalla, Allah ce la yumbadhanna fil hutama, za a yi wurgi da alhaji aina can hutama. Domin Allah ce allazi jama'a malan, wanda ya tattara dukiya, wa addada, yana faman kirgi, yahsabu anna malahu akhladahu. Ce kalla la yumbadhanna fil hutama, wa ma adraka mal hutama, narullahi al muqada, wutar Allah ce abun kunnawa. Allah ya mana tsari. Wannan gida na shida kenan. Sai gida na bakwai, gidan ana ce mata laza. Kalla innaha laza.
كلا إنها لظى، نزاعة للشوى، تدعو من أدبر وتولى.
Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana wannan wuta na bakwai kenan, kalla innaha laza. To wannan gidaje kenan guda bakwai ko ƙofofi guda bakwai na wuta, Allah ya mana tsari. Mun ƙirga na farko jahannama, na biyu jahim, na uku sa'ir, na huɗu saƙar, na biyar hawiya, ta shida alhutama, ta bakwai laza. To Allah ya ce a wancan ayan suratu Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari, duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, Allah ya ce wa udkhilal jannata, aka shigar da shi gidan aljanna. Kaga yadda mun samu gida na biyu ke. To kamar yadda muke ƙoƙari mu samu gida a nan duniya, wallahi mu fi ƙoƙari don mu samu gida a can lahira.
Gidan duniya babu tabbas. Mutum yana iya gina shi sannan kuma ya tafi ya bar shi, gidan sai ya zama nasu na magada ke. Ko kuma mutum ya zauna a gidan gwargwadon yadda Allah ya ce ya zauna na shekaru, daga nan kuma gidan ba nashi ba, ya zama na magada. Falon sai a zo a kakkasa shi, ya ce wannan ɓangaren wane ne, wancan ɓangaren wane ne, akan dai ka'idan gado. Domin ƙoƙari matuƙa yadda muke samun gidaje, in dai kana da ɗan dama dama za ka ce ka samu fili a nan duniya ko? To lallai ka yi ƙoƙari matuƙa ka samu ina fili a can, ka yi ƙoƙari ka samu gida a can. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, Allah ce faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to lallai ya ci babban nasara. To ya zan yin samu aljanna? Yanzu ina buƙatan, yanzu ya zan yin samu gida irin wannan? Aha, ya zan yin samu gida kamar wannan? Bismillah arama. Ya zan yin samu gida kamar wannan? Yawa kuɗi shine kuɗi. In kana da kuɗi sai kai gida kamar wannan, kowa wanda ya fi shi. To amma a can lahira ya za ka yi ka samu gida a aljanna? To shine sai mu samu kamar abubuwa 5 zuwa 10. Khalas. Hanya ta farko shine mu kasance mu gyara imaninmu, imani da aiki na gari. Wannan hanyar za ta kai mu aljanna, aljannar ma firdausi. Allah ya gaya mana a ƙarƙashin suratul Kahfi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Aljannar firdausi ta yaya za mu same ta? Ko baka da ko sisi, insha Allah za ka samu ta hanyar imani da kuma mai aiki na gari. Amma gida irin wannan a duniya baka da sisi, ina ga wallahi zai maka wahala. Baka da sisi zai wahala. To amma a can fa baka da sisi wallahi za ka yi samu, kuma na zinare. Jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Akwai aljanna guda biyu na zinare ne, komai da komai zinare. Aniyatuhuma wa ma fihima, komai da komai, kofuna, cokali, plate, gado, komai da komai zinare. Sannan kuma akwai su aljanna guda biyu na azurfa ne, komai da komai azurfa ne. To kaga yanzu da farko za mu iya samun firdausi ta hanyar mai imani. Allahumma zayyina bi zinatil iman. Abu na biyu, al'amalu salih, aiki nagari. Aiki nagari kuma shine aikin da zaka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zama aiki nagari ke. Sannan kuma zaka yi shi dan Allah da ikhlasi. Idan an samu wannan abubuwa guda biyu ya zama aiki nagari ke. To aiki nagarin kaga nan an dunkule mana shi. To amma suratul mu'minun, farkon suratul mu'minun, Allah sai ya gaya mana daki daki wanda za su samu, za su gaji aljannar firdausi. Sai ya ce mana qad aflaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Aya ta farko kenan, qad aflaha almu'minun, hakika mu'minai sun rabauta. Kaga imani kuma ba lalle sai da kuɗi ba. A iman qaulun bil lisan, kace amantu billah, wa i'tiqadun bil janan, zuciyarka ta kudurta, sannan wa amalun bil arkan, sannan gabbanka su aikata. Qad aflaha almu'minun, hakika mu'minai sun rabauta. To sai Allah ya fara gaya mana sifofin mu'minai.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Yau yanzu kana son aljannar firdausi, al'amarin farko shine imani. Mu gyara imanin mu jama'a. Abu na biyu, allazina hum fi salatihim khashi'un, sune wanda suna cikin sallah suna cikin khushu'i, suna cikin tsoron Allah. To yau da yawa kaga mun shiga cikin sallah, muna tunanin wani abu na duniya ne yawanci, ko mutum ya shiga da wayar shi ya barta tana ta ringing. Kuma abun mamaki ma a masallaci sai ka ji Indiya yana tashi, waƙan Indiya a masallaci, ko kalangu yana tashi a masallaci. To ina khushu'i yake a nan? Na farko. Na biyu kenan, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na uku,
والذين هم عن اللغو معرضون.
Yan aljannan firdausi su ne wanda anil lagwi, dukkan maganganun banza da wasannin banza, mu'ridun, ba da su ake yi ba.
To da wannan zaka samu yanzu duniyar mu ta cika da lahu. Musamman ka duba karanci a cikin mu face sai an samu wannan dan team kaza ne, wannan dan Barcelona ne, wannan dan Chelsea ne, wannan dan AC Milan ne, wannan. To kaga mumini baya taba zama haka. In ma kana haka ka sallame su, in dai kana son aljanna firdaus. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Na hudu, wallazina hum
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne masu ba da zakka. Wallazina hum
والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum li furujihim hafizun. Sannan har yanzu suna kiyaye farjojinsu barin lalata. Allah ce illa ala
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wannan siffa ce ta yin aljanna da za su gaji aljannar firdausi. To sai Allah ya ce wallazina hum li amanatihim
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum li amanatihim, wanda za su gaji gidan aljannar firdaus su ne wanda dangane da amanoninsu wa ahdihim da alƙawarorinsu ra'un, suna kiyayewa matuƙa. Idan muna so mu gaji aljannar firdaus, to lallai mu dinga riƙe amana kamar yadda iyayenmu sun fi mu kirki. Zaka samu a lokacinsu suna da amana, a lokacin suna da alƙawari. Mu kuma yanzu a lokacinmu ina amana take, ina alƙawarin take? Sai dai la haula wala quwwata illa billah. To wanda suka cika wannan siffofin, Allah ce ulaika
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ulaika humul warithun, wannan su ne masu gado. Babu wani a cikin mu face yana da gidaje biyu, gida a aljanna, gida a wuta. Idan mutum ya mutu sai ya shiga wuta, to shi ke da ‘yan aljanna sai su gaje gidan shi aljanna. Shine ula'ika humul warithun. Me za su gada? A ƙa'idan gado na duniya ba a samun gado sai akwai abubuwa guda uku. A samu shi wanda ya rasu ɗin tukunna, sannan kuma a samu mai gado rayayye kenan wanda yake da dangantaka, sai kuma a samu mai kayan gado. Yanzu wayannan abin da za su gada, ula'ika humul warithun allazina yarithuna alfirdausa, za su gaji aljannar firdausi ne, hum fiha khalidun. Wannan gida na farko kenan, alfirdaus. Gida na biyu akwai jannatu adin. Mu duba cikin suratul bayyina ƙarshe ƙarshe, innal ladina amanu
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم وعملوا الصالحات أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أولئك هم خير البرية.
Sake da innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أولئك هم خير البرية.
A kama ayan ba ta zo daidai ba.
خالدين فيها أبدا.
Radiyallahu
رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك هم خير البرية.
Haram ma ka sake koma baya kenan.
رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
A wannan jannatu me kenan? Jannatu adin. Allah ya koda ta a Qur'ani guri daban-daban daban-daban. To ita ma in kana santa ba lallai sai kana da kuɗi ba, bi idnillahi ta'ala zaka same ta. Akwai jannatul ma'wa, amma alladhina amanu
فأما الذين آمنوا
amma alladhina amanu wa amilus salihati
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى، فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Kaga akwai jannatul ma'wa. Hanyar dai har yanzu shine me? Hanyar imani da me kuma aiki na gari.
Zaka same shi insha Allah. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sai wani gidan kuma jannatun na'im, shi ma innal ladhina amanu, dan aljanna kenan zaka same shi. Babban hanya imani da aiki na me nagari. Kuma wallahi babu abin da mutum zai yi nadama in mutuwar shi ta zo sai aiki nagari. In muka je gaban Allah ma babu nadaman da mutum zai fiye da me aiki nagari. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. To lallai gidan duniya abun buƙata ne, to amma fa gidan lahira yafi. To lallai in Allah ya baka gida nan duniya, babban shine kai godiya gare shi, sai kuma kai ƙoƙarin samun na ina na can. In kuma Allah bai kaddara ka same shi ba, to khalas, kar ka haramta ma kanka samun na can. Bi idnillahi ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka zai datar da kai ka samu a can. To amma ka buga 2-0 a nan duniya, baka da gida, a can ma baka samu ba, rayuwar ba ta yi ba ke. Da wannan kenan Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo, wanda ba su da shi Allah ya hore musu. Allah mai girma ɗaukaka, wanda suke da shi kuma Allah ya sake buɗaɗa musu. Allah mai girma ɗaukaka ya sa ma gidan albarka, kuma da kuka halatta Allah mai girma ɗaukaka ya muku albarka. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.